Girma kwamishinoni, mai girma shugaban karamar hukuma, mataimakinsa, speaker da 'yan majalisa, masu girma stakeholders na karamar hukuma, members na caucus, 'yan uwa 'yan jarida, assalamu alaikum. Ina matuƙar godiya da wannan karamci da aka yi na amsa wannan kira da kuma yadda aka halarci wannan kira. Domin ina ganin mun shekaru ba mu haɗu yadda muka haɗu kamar yadda muke a wannan zaure yau ba. Ina gode wa Allah matuƙa da ya ƙaddara bani wannan dama ta takara a matsayin mataimakin gwamna na jihar Kano. Kamar yadda mafi aksarin ke ɗakin nan, waɗansu suna wajen da aka yi, sun san cewa wannan harka ba takara aka yi ba. Wannan harka shugabanni su suka zauna, suka yi shawara, suka yi lissafi, suka fito da wannan hukunci na cewar suna ganin ya dace in zo in goyi baya a matsayin mataimaki ga shi wannan shugaba namu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a wannan ticket na APC 2015. So muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna kuma godiya ga waɗannan shugabanni namu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda sauran shugabanni na jiha gaba ɗaya su suka ba wa dama cewa sun yarda su yi shawara, kuma duk abin da suka zo musu da shi sun karɓa. Alhaji yana wannan waje a cikin mataimakin ma shugaba na jiha, sauran 'yan uwansa duka suna wannan waje, su suka ba su wannan dama, su kuma suka ce sun yi shawara a junansu ga hukuncinsu. To sun karrama mu matuƙa da gaske, kamar yadda kwamishina na works yake bayani. Ƙaramar hukumar mu gaskiya, fi sabilillahi, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a bayyane, a aikace ya nuna mana ƙauna matuƙa da gaske. Kowane fanni ka duba, in ka dubi fannin muƙamai za ka gani, in ka duba fannin kan ayyuka kowane iri, babu wata ƙaramar hukuma a jihar nan da ta samu aikin da ƙaramar hukumar Gwale ta samu. Babu. Ko lissafin kuɗaɗe za ka yi ko muhimmanci. Yanzu a jihar Kano nan, tun da Allah ya halicci jihar nan, ba a taɓa titi na ƙasa ba, underpass. Sai guda biyu da aka fara a jihar Kano. Duka guda biyun nan a jihar Kano ba da su. An yi jami'a shekara ta 2000 a jihar Kano.
Shigo to.
Kimiyya. Da aka yi ta a wajen Kano aka yi ta.
To.
Bacin jami'a ta Bayero University wacce gwamnatin tarayya ta yi a cikin garin Kano, ba a taɓa wata jami'a a cikin garin Kano ba. Sai Northwest University farko wanda aka yi ta a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano a cikin garin Kano. Kuma a ƙaramar hukumar Gwale. Kuma aka sa ɗan ƙaramar hukumar Gwale ya shugabanci kwamitin ƙirƙiro wannan jami'a. Ina ganin abubuwan nan duk ba za a ce kawai da ka suke zuwa. Gaskiyar lamari. Saboda haka gaskiya ni kaina sau da yawa nakan zauna in tambayi kaina in ce wataƙila akwai waɗansu dalilai wanda ban sani ba. To waɗansu dalilan da na sani ɗin sai in ga cewa ƙaramar hukumar Municipal wataƙila ta samu wannan.
Saboda mafi akasari akwai wanda ba su sani ba. Mahaifiyar gwamna nan da Kano Municipal take, kuma danginta suna nan da Allah ya ji kanta ya gafarta. Amma ƙaramar hukumar Gwale ce take samun abubuwa. To ba mu da wani bayani, ba wani cikakken bayani, sai dai kawai yi masa godiya, domin gaskiyar lamari waɗansu abubuwan idan mu muka samu dama da kanmu, to yanayin da tsarin bai ba da dama a haka ba. Idan ɗan Gwale yana gwamna, bai isa ya ɗauki kwamishina biyar ba a ƙaramar hukumar Gwale. Ai duk ƙaramar hukumar Madobi ba kwamishina.
Gaskiya ne.
Duk ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ba kwamishina. Saboda haka tsari. To in mu muke gwamnan ma ba za mu yi kanmu abin da muke shi. Magana ta gaskiya. To ƙauna iri-iri an nuna mana ita. Kuma alhamdulillah mafi aksarin muna nuna godiya. Abin da ke ƙara roƙo shine Allah da Annabi, kamar yadda aka yi bayani tun lokacin da nake cikin wannan waje da aka faɗa, domin ni na yi latti, na zo daga minti 5 na ƙarshen gama wannan zama. So jawabinsa na samu bai fi na minti 5 ba, sannan ya ambaci sunana. Tun wannan lokaci ina zaune ana faɗa, mutumin da ya fara kama kafaɗata ta baya, ya jawo ni na waiwaya, ya gaisa da ni, ya ce congratulations. Ya sake gaisa da ni sau biyu, ya ce congratulations Alhaji Abdullahi Abbas.
Masha Allah.
A wannan waje. Kowanne ya san babbar rigima ta siyasa a Gwale tsakanina da shi. Ba magana muke yi nan gida.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma yana da kyau wannan bayani.
Kuma ina zaune ni dai, sarkin wanda ya halicce ni, duk abin da yake tsakanina da Alhaji Abdullahi na yafe masa.
Alhamdulillah.
Kuma zan roƙe shi duk abin da yake tsakanina da shi ya yafe mu. Kuma ba zan yi tsaya a wannan ɗakin taron in Allah ya yarda, ba a nan ɗakin taron kawai ba. Bacin magana ta baki akwai buƙatar a yi ta aikace. To zan yi ba lalle a cikin ɗakin taron nan ba, kamar yadda waɗansu 'yan uwana suka sani. Muna da shiri na karamci da bin sa kowanne da muke zaton yana da wani ƙuɗuri na roƙon gafararsa. So ina ƙara jaddada ni nake roƙon gafara. Ni kan ba wani wanda ya ɓata mun. Dama fi sabilillahi kowa da irin dama da irin baiwa da Allah ya masa. Ina ƙara gode wa Allah, ni Allah ya yi min laifin rashin riƙo. Ni ba na riƙon kowa. Za a iya sosa min rai, za a iya ɓata min, amma ba na riƙo. Saboda haka ni ne nake neman gafara da dukkan wanda na saɓa masa, ko da sosa masa rai ne, ina roƙon gafararsa. Ba ƙaramar hukumar Gwale ba kawai, gaba ɗayan jihar nan da ƙasar nan ma duk wanda na ɓata, amma dai muhim, almuhim ƙaramar hukumar Gwale a wannan zama da muke, duk wanda na ɓatawa ina roƙon gafararsa tsakanina da wanda ya halicce ni. Ina kuma roƙon ya yi haƙuri ya gafarta mun kowa. Karamci kamar da nake magana a kai, gaskiyar lamari, Injiniya Dr. Rabi'u Musa ya nuna mana karamci. Mabiyansa